To amma me yasa yanzu a sake? In ma akwai waɗansu mutane da kake jin haushi, ka je can ku karata da su, amma talakawa a ba su walwala, domin wannan talakawan su suka ma alfarma, su suka taimake ka, su ne suka kawo ka bayan Allah Subhanahu wa ta'ala. Suka kwana akan titi, suka bayar da kuɗin su, mace ta haihu akan layi. Kullum ba za a yi creating policy ba sai policy da zai sa su a cikin musiba da bala'i.
Daɗi kuma musamman abin da ya daɗi da ta ce wannan odar da ta bayar a wancan satin har yanzu tana nan, tun da dama cewa ta yi ta ba da odar har sai an saurari neman da
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Madaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. A ɗazu mun gabatar muku da rahoto na musamman kan halin da ake ciki a wasu daga cikin jihohin Najeriya sakamakon matsanancin yanayi da al'umma suka fada saboda canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. Inda muka ce wasu jihohi irin su jihar Oyo, Ondo, ana can ana tafka wata mummunar zanga-zanga wanda har ya bayi ga fara ƙone bankuna. A cikin wancan shirin mun bayyana cewa kotu ta ɗage zaman sauraron karar har zuwa ranar 22 ga wata. Sai dai a lokacin ba mu bayyana dalilin da yasa kotun ta ɗage karar ba, saboda ba mu sami bayani ba. Sannan a wancan shirin mun yi tambaya cewa menene makomar 'yan Najeriya, saboda idan sun kai tsofaffin kuɗi bankuna, bankuna ba sa karɓa, in sun je yin siyayya su ma 'yan kasuwa ba sa karɓa. Gashi kotu ta ƙara ɗage zaman sauraron ƙara har zuwa ranar 22 ga wata, wanda sati guda cif cif kenan. A yaya 'yan Najeriya za su rayu a cikin irin wannan yanayin? Domin halin da ake ciki yanzu, gari ko ina ka je ɗif, domin mutane sun tsorata sosai da karɓar tsofaffin kuɗaɗe. To, daga bisani mun samu wani rahoto na musamman a wata hira da BBC ce da ɗaya daga cikin lauyoyi na jihar Kano, inda ya ba da labari game da dalilin da ya sa kotu ta ɗage wannan ƙara, cewa an samu ƙarin wasu gwamnoni kimanin jihohi tara sun goyi bayan wato gwamnonin da suka gurfanar da gwamnatin tarayya game da canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. Hakan ce ta sa kotu ta ɗage ƙara domin ta saurari koken gaba ɗaya waɗannan gwamnonin. Sai dai ya yi albishir ga 'yan Najeriya cewa mai farin ciki, domin kotu ta ba da umarni da a ci gaba da kashe tsofaffin kuɗaɗen Najeriya har zuwa ƙarshen hukunci da za ta yanke akan wannan shari'a.
Wannan yasa Dole ne wannan huɗuba tamu, kafin mu gama, mu kira hankali, mu ja hankalin gwamnati da wanda suke cikin gwamnati akan irin policies da gwamnati, wannan gwamnatin, in abin da nake son ce, wannan gwamnatin ta APC ta ƙasa, abin da take jawo mutane na bala'i yayi yawa. Mutane sun shiga cikin tashin hankali. Na farko, baka da dama kai tafiya yadda ka ga dama. Na biyu, kana zaune a gidanka baka da abin da zaka ci. Na uku, baka da security hatta a cikin gidanka. To wannan ba gwamnati ba ce. Wannan ba haka ake yin gwamnati ba. Abin da ake yin gwamnati shine lalle gwamnati ta creating policies da zai sa mutane su ringa ci suna sha, hankalinsu yana kwanciya. Wannan yasa Allah ya goranta wa Qurayshawa ce alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Kuma inda nutsuwa take shine a samu ci da sha. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna, sai ce ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani. Wani gurin ya ce laqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Dole ne a samaro da mutane yanayin da za su ci, za su sha a cikin sauƙi ba tare da sun shiga wahala ba. Dole ne a samo da mutane security. Wannan kuma duka abubuwa ne da aka kirkiro su wallahi dan a karya arewa. Ma'ana an hana ku noma, an hana ki kiwo, an hana ku kasuwanci, an hana ku ilimi. To me ake so ku zama? Duk al'ummar da cuta biyu ke damunta, talauci da jahilci, to wannan al'ummar sai sun zo suna yaƙar junansu. In dai talauci ya musu yawa sannan ga jahilci, wannan shine abin da zai biyo baya. Yanzu kalli abin mamaki, America sun yi canjin kuɗi, Saudiya sun yi canjin kuɗi, Goodluck Ebele Jonathan shi ma ya yi canjin kuɗi, amma ka'idar da aka bi shine duk kuɗin da ya shiga ba zai fito ba. Ba wani adadin kwanaki, ba a taɓa sa adadin kwanaki a America ko a Saudiya ba. Goodluck Ebele Jonathan bai sa lokaci ba. Muna da mutane a ƙauye waɗanda ba su yadda suka yi kuɗin su banki ba. In aka sa wannan adadin, ta za su canja kuɗin su? Shikenan sun dawo talakawa. Kuma wannan canjin kuɗin ka taɓa yi ba baka taɓa yi ba. Lokacin da ka taɓa yi, yana daga cikin wannan canjin kuɗin, yana daga cikin abin da ya sa manya masu shekaru suka tsare ka, ba sa ƙaunar ka, ba sa son ka, saboda ka jefa su a cikin bala'i su da iyalansu. To amma me yasa yanzu a sake?
In ma akwai waɗansu mutane da kake jin haushi, ka je can ku karata da su, amma talakawa a ba su walwala, domin wannan talakawan su suka ma alfarma, su suka taimake ka, su ne suka kawo ka bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma mutane da suka kwana akan titi, suka bayar da kuɗin su, mace ta haihu akan layi, kullum ba za a yi creating policy ba sai policy da zai sa su a cikin musiba da bala'i. To wannan wani irin shugabanci ne? Kuma a ce ba za a faɗi gaskiya ba? Dole za a faɗi gaskiya. Wannan san kan da dole sai ni, ni ne kaɗai na iya, wasu ba su iya ba, wannan shine jefa mu wannan bala'in da muke ciki. Yanzu mun zo ba mu da security. Yanzu ko 500,000 aka baka aka ce ka tafi hanyar Sakkwato, sai dai kai shahada. Kai dai ka san za ka tafi ne, mu dawo ko ba mu dawo ba, ba za mu ba wa kafiri baya ba, amma dai ka san za a iya tare ka. Baka isa yanzu ka zo da kuɗi 250,000 mutane suna kallo ka shiga gidanka ba. Kuma wancan lokacin da aka yi wancan canjin, ai ana ba mu labari cewa mutum zai zubo kuɗaɗensa a kori kura, ya zo bakin banki ya ajiye, yana jira a mai canji. Dan Allah, yanzu akwai mutumin da ya sai zo koda da 250,000 ne bakin banki? Al'umma da take bi ta ƙwace waya saboda yunwa, ta ƙwace jaka saboda yunwa, ta ƙwace kaza saboda yaran an cutar da su, an hana su ilimi. Kuma dan Allah, wannan wani irin shugabanci ne? Daidai lokacin da al'umma suka yi wata 8 suna yajin aiki, kawai sai a nuna wani shugaba daga cikin shugabannin Najeriya ya tafi United Kingdom, ya tafi Malaysia, ya tafi kaza, wai ɗansa yana graduating. Amma mu kuma 'ya'yan ma'anan an bar su ba sa karatun komai, saboda su ake a jahiltar da mu. Su kansu malaman jami'a ba a tausaya musu ba. Sun yi yajin aiki na wata 8, ba a biya su kuɗin su na baya ba. Oktoba ma da suka dawo, sai aka ringa ba su rabin albashinsu. In kana ɗaukan 130, 65 za a baka bayan kayi wata 8 babu albashi. Wannan wani irin gwamnati ne? Amma duk wanda yake cikin gwamnatin kuma yana samun abin da yake samu. Duk wanda yake ciki fa yana samu, ba wanda baya samu. Da su da yaran su kowa yana samu. Kuma abin mamaki, a zo ana hira da kai kana faɗan maganganun da wanda ya gama secondary school ma bai kamata ya faɗi wannan maganar ba, bai kamata ba. Kuma yana daga cikin abin da ke jawo mana requirement na constitution akan shugaba abu huɗu ne fa: Ka zama kana da political party, ka zama kai ɗan ƙasa ne da aka haife ka a ƙasa, tunda ana acquiring citizenship a section 25, 26, 27. To na 25 ɗin ka cika shine an haife ka a Najeriya, kana da political party, kana da school certificate. Bayan school certificate ya zama kai shekara 40. Amma mu duk shugaban da za a samu da sai ji a samu da wanda system ɗinsa na jikinsa ya fara expire. Constitution ya ce shekara 40, amma sai a ji a ɗauko mutanen da ake wasu wasun shekarunsu, wani a ce 90, wani a ce 80, a ce ya dawo 69. Kuma da dokar Najeriya da dokar Allah, ba a sa shugaba sai mutumin da yake da lafiya, mutumin da yake da ƙwari. Dukkan 'yan takarar waye mai lafiya? Kuma Allah ya ce inna khayra man ista'jarta al-qawiyyul amin. Wanda za ku sa ya zama shugaba, ya zama yana da ƙarfi a jikin, sannan kuma yana da amana. Wannan shine halin da ya jefa mu a ciki. Kuma ni ina ganin ba gwamnatin da zai zama kamar an mare ta ne a fuska idan talakawanta sun sha wahala irin wannan gwamnatin. Domin wannan gwamnatin, talakawa ne suka ringa tura kuɗinsu ta hanyar kati don a samu kuɗin da za a zaɓe su. Ba abin da talakawa ba su yi wannan gwamnatin ba, amma an sa mutane a bala'i, an sa mutane a musiba. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Kuma ni tsoron da nake jiya shugabanni, Annabi sallallahu alaihi ya yi addu'a, ya ce ya Ubangiji, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya takura musu, ya Ubangiji ka takura masa. Haka Annabi ya faɗa. To muna jin tsoron kar wannan addu'a ta faɗa a kansu. Ya kamata su ringa wato ƙirƙiro abubuwan da al'umma za su samu sauƙi, a samu abubuwan da al'umma za su samu sauƙi. Dan Allah ka tuna rayuwar da muka yi a 2014 da 13 da 12 da 11, ka tuno ta, ka zo ka haɗa ta da yanzu. La'alla abin da zan rufe da shi, a daidai wancan lokacin fa na 14, 13, 12, saboda halin da talaka suke ciki, shugaban ƙasa sai da ya kuka saboda tausayi, sai da ya kuka. Talaka suna cikin bala'i, suna cikin musiba. To dan Allah, yanzu me ya kamata ya ba? Mutuwa ya kamata ya ba? Yanzu ya kamata ya mutu kawai saboda tsabagen tausayin talaka. Mu wayi gari kawai ya mutu saboda tausayin mu. To abu na ƙarshe da gare mu shine mu rabu da kowa mu koma zuwa ga Allah. Mu rabu da kowa mu koma zuwa ga Allah. Duk wanda zaka zaɓa, wallahi ka ji tsoron Allah, ka tabbatar halayensa da nagartarsa da kyakkyawan zaton da kake masa zai iya yin abin da yake shine daidai. Kuma ba daidai ba ne ka ce ba za ka yi zaɓe ba dan an fitar da rubabbu guda biyu ko guda uku ko huɗu ko biyar. A'a, a cikin rubabbun ai kala kala ne. Akwai wanda rubewarsa 20% ne, akwai wanda rubewarsa 50% ne, akwai wanda rubewarsa 70% ne. Kaga sai mu ɗauki mai 20% mu haƙura.
Wanda ya zama 20% ne riɓewarsa, yana da 80% mai kyau, kaga sai mu gabatar da shi akan mai 50, akan mai 70. Amma wannan siyasar ta a zo a baka kuɗi, ta a zo a baka kaza, ta a zo a yi kaza, wallahi mu daina irin ta, ba za ta taɓa kai mu zuwa ga gaci ba. Kuma ba daidai ba ne mutum yana yin ba daidai ba kawai dan ɗan garinku ne, ko kai kana samu, ko ɗan unguwarku ne, kawai ka zo ka ce wannan mutumin daidai yake bayan ba daidai yake yi ba. Wannan ba daidai ba ne. Wannan munafuncin da irin wannan maganganun suna daga cikin abin da suka jefa mu a cikin hatsarin rayuwar da muke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatima, aka wata mata ta zo ta yi sata, aka zo ana neman ceto a gare shi, amma da ƙarshe ya ce lau anna Fatima ta binta Muhammadin sarakat, ya ce da a ce Fatima yar Annabi za ta yi sata, laqata'tu yadaha, wallahi sai na yanke mata hannu. Shi sa Allah ce kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah, sai ce walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Yace wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sai mun zo mun rayu akan adalci, sannan Allah zai kawo mana masu adalci. Amma in muna rayuwa akan zalunci, kullum ma zalunci za a kawo mana. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun.
Kotun Kolin, wadda mai shari'a Inyang Okoro ya jagoranci zaman nata, ta ce ta ɗauki ƙarar da gwamnatocin jihohin suka kai mata da muhimmancin gaske, ganin yadda maganar canjin kuɗi ta shafi rayuwar 'yan Najeriya. Wannan ne ma yasa take bin hanyoyin da za ta saurari ƙarar tare da yanke hukunci da hanzari. Kuma ganin cewa an samu ƙarin gwamnatocin jihohi da suka shiga cikin maganar, akwai buƙatar a ba su damar dunkulewa da sauran takwarorin nasu, don haka ne kotun ta ɗage zaman nata. Barista Abdullahi Adamu Fagge na cikin lauyoyin gwamnatin jihar Kano, wato ɗaya daga cikin ƙarin jihohin da ke goyon bayan jihohi uku na farko, wato da jihar Kaduna da Zamfara da Kogi da suka fara shigar da ƙarar.
A yau da aka zo, kasancewar akwai jihohi kusan guda tara da yau ma suka nemi su shigo cikin wannan ƙarar, kuma kotun a hikimarta ta amince da roƙon duka ta shigar da su cikin wannan ƙarar. Mu kuma dama already mun shigar da namu independent of wancan, Kano kenan. So a yau kuma akwai Rivers, su ma sun shigar da nasu daban da wancan, su ba su nemi a shigar da su a cikin wannan ba. So amma kasancewar kusan duka in ka kalli case ɗin suna da kamanceceniya da juna, in ma da ɗan bambanci, bambancin kaɗan ne, kuma bambancin ba zai hana a haɗe cases ɗin gaba ɗaya ba. Sai kotun shi ma a hikimarta sai ta haɗe gaba ɗaya cewa za a ji su gaba ɗaya a lokaci ɗaya a rana ɗaya, wanda in aka tashi yin hukunci sai a yi hukuncin bai ɗaya.
Ganin cewa maganar wa'adin daina amfani da tsaffin takardun nairan ta damu 'yan Najeriya da dama, musamman ma yadda aka daina karɓar tsaffin kuɗin a sassa da dama na ƙasar, duk da cewa kotun kolin ta ce a ci gaba da karɓar su har zuwa lokacin da za ta yanke hukunci. A ra'ayin wasu, tura sauraron ƙarar da kotun kolin ta yi zuwa gaba kamar yayi nisa, amma barista Abdullahi Adamu Fagge ya ce kotun kolin ta kyauta idan aka yi la'akari da al'adarta ta tura sauraron ƙara zuwa lokaci mai tsawo a wasu shari'o'in. Bayan haka ma, a cewarsa kotun ta sake jaddada hanin da ta yi wa babban bankin tun da farko.
An ce cikin kwana 7 a dawo a saurara. Ai abu ne da yau kowa daɗi, kuma musamman abin da ya daɗi da ta ce wannan odar da ta bayar a wancan satin har yanzu tana nan, tun da dama cewa ta yi ta ba da odar har sai an saurari neman da muka yi, kuma neman da muka yi ba a ji shi yau ba sai ranar Laraba 22 ga watan. Saboda haka ta ce odar ta ta cewa wannan dakatarwar da aka yi daga 10 ga wata ba daidai ba ne na karɓar tsofaffin kuɗi, wannan odar tana nan cewa a ci gaba da karɓar tsohon kuɗi. To kaga abu ne da ya mana daɗi, kuma na san zai yi wa al'umma gaba ɗaya na ƙasar nan ko kuma mafiya yawa daɗi.
Cikin sabbin jihohin da suka shiga cikin maganar, wato masu goyon bayan jihohi uku na farko da ke kalubalantar wa'adin daina amfani da tsaffin takardun naira, har da jihar Legas da Cross River da Ogun da Ekiti da Ondo da kuma Sokoto. A ɓangare guda kuma jihar Edo da Bayelsa sun tare ɓangaren gwamnatin tarayya, suna goyon bayan dakatar da aiki da tsaffin kuɗin kamar yadda babban bankin Najeriya ya tsara, sai kuma ita kaɗai gayya, wato jihar Rivers, wadda ta ware ta shigar da tata karar ita kaɗanta tilo, tana ƙalubalantar wa'adin da babban bankin Najeriya ya bayar na daina amfani da tsaffin takardun naira. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To da haka ya kamata mu kwantar da hankalinmu, mu daina tashin hankalinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan canji ya zama alkhairi ga 'yan ƙasa. Masifar da muka faɗa ta dalilin wannan, ya Allah ka yaye mana. Wannan zaɓe da yake karatowa, ya Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Sai dai kamar yadda muka saba kawo muku jawaban malamai game da wannan canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya da matsalolinsa, manufofinsa da irin sakamakon da ka iya haifarwa. Yau ma muna tafa da jawabin Barista Ishaq Rijiyar Zaki, wanda lauya ne kuma alƙali ne wanda ya shahara sosai wajen yin magana akan wannan tsarin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira, ya kama mana mafita game da waɗannan matsaloli da suke addaba mu, ya zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.